Manzo Allah ya ce addu'a ce ta Annabi Yunus. Babu wani musulmi, bawa musulmi da zai roki Allah da ita face Allah ya amsa masa ita. Babu wani bawa musulmi da zai roki Allah da wannan addu'a face Allah ta'ala ya amsa masa. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kuma addu'ar wanda ya shine Zannun. Zannun kuma suna ne na Annabi Yunus, sunansa ne. Lokacin ba a bashi izinin hijira ba, ba a bashi umarnin hijira ba, sai hijira. Ya shiga cikin kwale-kwale, ya fada a ruwa, kuma kifi ya haɗiye shi. Kifin ya haɗiye shi, a cikin cikin kifin sai tuna ba a bashi izinin ya yi hijira ba, sai ya yi. Take sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ta'ala ya kuɓutar da shi yana karanta ta. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alai fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fastajabna lahu ko wa najjaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Wannan zai zama cikin Suratul Anbiya aya ta nawa? 87 da 88. Allah ya ce wa zannun, shi zannun zaɗin ba ma'ana sahib, annun kuma bi ma'ana alhut, sunan kifi ne. Wa sahibul hut kenan ake nufi. Lokacin da ya juya yana fushi, ya yi zaton ba mu da iko a kansa, sai ya kira a cikin duhu, ga duhun cikin kifi, ga duhun ruwan kogi, duhu a cikin duhu, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce sai muka kuɓutar da shi, muka tseratar da shi daga wannan kunci din. Allah ya ce haka muke tseratar da muminai daga kunci. Duk mumini haka muke tseratar da shi. Kai jama'a, akwai kuɓuta da ta kai ka fada a ruwa kaman a ce Atlantic Ocean ko Indian Ocean, kuma kifi ya haɗiye ka, kuma Allah ya dada kai duniya? Kai ka ga wani rabo? Kai ka taɓa jin tsira irin wannan? A ruwan nan ma an ka fada ai kawai sai a ce Allah ya ji kanka. Amma shi ya fada ruwan, bayan ya fada ruwan kuma kifi ya haɗiye shi, amma duk da haka kuma Allah ya fito da shi a cikin kifin, ya fito da shi a ruwan, kuma ya dawo duniya. Dalilin mai albarkan addu'a shine ma min shay'in akramu ala Allah min addu'a. Babu wani abin da ke da daraja a wurin Allah fa kaman addu'a. Shi yasa nake cewa mafi kankantan abin da za mu taimaki yan umu da ke cikin rauni shine mai addu'a, mafi kankantan gudumawa. Amma kuma in shine kadai abin da za mu yi a wurin Allah, ko ba abin da ya kai shi girma. Anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Mu riƙe wannan addu'a, tana da matuƙar muhimmanci. Mafhum?
Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ta roƙon Allah. Akwai addu'o'i waɗanda idan ka roƙi Allah da su, Allah zai karɓa. Duk buƙatar da kake da ita, ka karanta waɗannan addu'o'in ka roƙa. Bakin da bai faɗin ƙarya ya tabbatar da cewa idan aka roƙi Allah da su, Allah zai bayar da abin da ake buƙata. Imamu Abu Dawud ya zo da hadisi a littafin shi na Sunan, hadisi na 1493. Yana Sunanun Nasa'i amma Al-Kubra, juz'i na 4, shafi na 394 da shafi na 395. Haka ma yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 3475. Yana cikin Sunanu Ibn Majah, hadisi na 3857. Sannan yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 2383 daga Buraida, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yace sami Annabiyu sallallahu alaihi wa sallama rajulan yaqulu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ji wani mutum yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta ahadu samadu allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Annabi ya ji wani mutum na karanta wannan addu'ar, sai Annabi ya ɗaga kai, faƙala, ya ce masahabbai, laqad sa'ala Allah, tabbas wannan mutumin ya roƙi Allah, bi ismihi allazi idza su'ila bihi a'ata, da sunan shi wanda idan aka roƙe shi da shi zai bai. Da duk aka roƙi Allah da wannan sunan, Allah zai ba da abin da aka roƙa.
Wa iza du'iya bihi, idan kuma aka kira shi da wannan suna, ajaba, zai karɓa kiran. Me yasa ba za mu ɗauki irin waɗannan addu'o'in ba? Haka ma wanda ke son ya samu taimakon Allah cikin al'amari ne, al'amari na duniya da kuma al'amarin lahira. Imamu Muslim ya zo maka da addu'a, hadisi na 2720 a cikin Sahihu Muslim, wanda ɗaya ne daga cikin littattafan nan biyu mafi inganci a doron ƙasa idan dai aka cire Alƙur'ani mai girma. Ya zo hadda hadisi daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah yana cewa: Allahumma aslih li dini allazi huwa ismatu amri, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, wa aslih li akhirati allati ilaiha ma'adi, waj'al al hayata ziyadatan li fi kulli khairin, waj'al al mauta rahatan li min kulli sharrin. Wanda alherin duniya ga baki ɗaya yana nan ciki wannan addu'ar. Me yasa ba za ka roƙe shi da ita ba? Sai ka je wajen bokaye ana ta baka addu'o'i da surkulle da shirme wanda zai ƙara nisantar da kai daga Allah.
Ba abin da za ka karanta da harafi ɗaya na waɗannan ayoyi ka roƙi Allah sai an baka shi. In ka karanta Suratul Fatiha, duk abin da ka roƙa za a baka. In ka karanta ƙarshen Suratul Baqara, duk abin da ka roƙa za a baka. Kun ji irin sirrorin da sahabbai suka samu, sai suka je suka fashe sirrorin. Don haka yau wani ya je ya musulunta ne, ya dawo, yana kan hanya, sahabi ne, sai ga wasu kafirai suna ɗaure da wani mahaukaci a ƙarfe yana dukan mutane. Suka yi mishi jawabi, sai tofa wannan mutum Fatiha kafa bakwai. Ya sake koma da yamma ya tofa, ya koma kashe gari haka ya tofa. Kwana 3 yana karanta Fatiha yana tofa mai, sai warke kamar bai taɓa hauka ba. In kana da buƙata ka karanta Suratul Fatiha. To amma ka san ɗan adam yana da wani abu, ido wa kare na wanda yake gani kullum, kowa sai ga to ya iya Fatiha, ko ya karanta ma ba za ta yi ba. To kajin da matsalar take. Annabi Musa ma ya taɓa roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ka bani kaza, sai ce mishi ka roƙe ni da kaza, ka faɗi kaza, ka ce la ilaha illallah, ka bani wani zikiri mai ƙarfi, wata addu'a mai ƙarfi. Sai Allah ya ce mishi, ya Musa, ka ce la ilaha illallah. Sai Annabi Musa ya ce to ai Allah, duk wannan kowa ya iya, gama gari ce duk ko isla yana yin koyin shine. Sai Allah ya nuna mishi falalan la ilaha illallah, ya ce da za a samu la ilaha illallah a rubuta ta a jikin wata takarda, a ɗora ta a tafi na mizani, a ɗauko halittun sama da ƙasa da abubuwan da ke cikinsu a ɗora a ɗaya tafin, wannan la ilaha illallah da ke jikin takarda a rubuce za ta rinjaye su. Saboda haka kakkare da Suratul Fatiha cewa to ai kullum ana yi, mewa da baka san wannan falalar ba. Yanzu tun da ka ji falala daga bakin wanda ya isa ya faɗi falala, duk matsalolinka yau ka je ka bi dare ka gaya wa Allah, ka karanta Suratul Fatiha. Duk matsalolinka ka bi dare ka karanta Amanar Rasulu ka gaya wa Allah. Ana roƙon Allah ne da yaƙini. Kar ka roƙi Allah ka ce to tunda dai an ce mu yi, amma wallahi mun daɗe muna addu'a nema dai Allah ya kiyaye, bari dai mu yi. Gwamma ma ka kai, kar ka ɓata kanka lokaci don ka lalata ta tun kafin kai. Amma ka roƙi Allah cikin yaƙini. Shi yasa sahabbai wannan yaƙinin suke da shi, suka sauka ƙauye aka ƙi saukar su, suka ƙi koma bayan gari suka zauna. Da daddare aka zo aka same su, dagacin gari kunama ta harbe shi ko maciji. Aka ce ko kuna da magani? Abu Sa'idin har rantsuwa ya ce wallahi inni laraq, na iya addu'a amma wallahi ba zan yi ba. Nawa za ku biya? Ai mu ma mun ce ku sauke mu kunki. Capitalism kenan. Tunda kun ki to shikenan, mu ma shikenan. Yaya suka kawo raguna 100, aka je sai tofa wa dagacin gari me Suratul Fatiha, ina tofa mai sai watsake. Sai suka ce a raba, sai ce wallahi wannan abin na yi annabi bai koya min ba, kar mu ci abin da ba daidai ba. Sai aka je wurin manzan Allah, sai manzan Allah ya ce wa ma yudrika annaha ruqya. Kai ka ga yaron nan ya kai ka san ashe karatun ka ya kai haka, to ku raba, ni ma a raba da ni. Saboda haka jama'a, kun ga Suratul Fatiha ɗin nan, Tana da power ƙwarai da gaske, amma kana son ka ji sirrin Suratul Fatiha, ga littattafai biyu zan gaya ma. Madarijus Salikin fi Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ibn al-Qayyim. Wannan inda Madarijus Salikin ha?
Kusa da alwato sama sama hannunka sama ne. Eh, kusa da
Aha, Madarijus Salikin. Wannan littafin, jama'a, an daɗe ba a buga shi. Mun sha wahala. Na iya tuna nawa na farko da karo-karo na same shi. Mujalladi uku ake buga shi, da mujalladi biyu kalansu daban, mujalladi ɗaya kalan shi daban, da karo-karo da ƙyar. Wannan littafin Ahlus Sunna ba su da kamar shi kaf, wanda zai kawo maka abubuwa na asrar na gaskiya. Ibn al-Qayyim ya rubuta shi, almajirin Ibn Taymiyya. Wannan littafin shi ke compensating ɗinka akan abin da sufaye za su baka na rudani, a ce maka ga sirrin kaza, ga sirrin kaza. To ga na gaskiya nan, Madarijus Salikin Baina Manazili Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in. Duk girman littafin nan yana ƙoƙarin fito maka da sirrin Suratul Fatiha ne. A cikin Fatiha kuma yana ƙoƙarin fito maka da sirrin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Littafi na biyu shine At-Tibbun Nabawi. Ka je ka same shi, shi ma na Ibn al-Qayyim. Zaka ga sirrorin da ke cikin Suratul Fatiha. Duk matsalar da za ta same ka a duniya, ka karanta Suratul Fatiha ka roƙi Allah. Duk inda ke maka ciwo, karanta Suratul Fatiha ka tofa, karanta ƙarshen Suratul Baqara. Saboda haka wani ya ce ya riƙe kundin shi ba zai baka ba, wani yana da bara ya ce ba zai baka ba, ka ce ya riƙe, Manzon Allah ya ba mu tamu barar kyauta. Ina fata an gane.
Malam, za ka kasuwa da wannan addu'a, ai an gama. Ƙwaya ɗaya ake da asuba. Allahumma as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan. Malam, za ka kasuwa da wannan addu'a, ai an gama. Abinda kace fa, Allahumma as'aluka ilman nafi'an, Allah, in makaranta zani to ka bani ilimi mai amfani. Wa rizqan tayyiban, in kasuwa zani Allah ka bani arziki na halal. In ibada zani, wa amalan mutaqabbalan, Allah ka sa aikin da zan yi karɓaɓɓe ne. Dama me muke so? Yanzu akwai wani abu da kake so fiye da wannan? Ilman nafi'an, rizqan tayyiban, amalan mutaqabbalan. Wato ka ci a nan, ka ci a can. Domin ka samu ilman nafi'an, ka samu rizqan tayyiban, abin da ya rage maka kuma amalan mutaqabbalan, kai aiki a karɓa, ka a dawo da shi. Sai ya ce wanda ya astaghfirullah wa atubu ilaihi mi'ata marra, idan kai wannan kafa 100, shi istighfari ne kafa 100, da safe 100, da yamma 100, shi ma inganta hadisin Bukhari da Muslim. Sai wani da ake da yamma, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan uku ake da yamma. Wata ruwaya ta zo ana maimaita da safe, amma dai yafi inganci a yi da yamma. Shi ce man qalaha hina yumsi thalasa marratin lam tudurruhu hamatu tilka laila. Wanda ya karanta wannan kafa uku da yamma, to duk wani abu mai cutarwa, mai ɗauke da guba ko dafi ko sihiri ko tsafi ko jifa ko baki, ba zai kama shi ba a wannan daren. Sai kuma salati ga Annabi kafa 10, shi ma hadisi hasanu. Man salla alayhi hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyama. Ai dalilin da yasa ka ji ana cewa salati 10 ga Annabi, ai daga nan aka ciro aka rama kalla. A ce salati 10 ga Annabi, don an ce ai 10 kuma wani sai ya ɗaya, wani ya biyu, wani ya uku. Yasa suke ganin ka ce salati ga Annabi, kaga wani zai iya 10, wani zai iya 5, wani zai iya 2, wani zai iya 3, wani zai iya 4, wani zai iya sama da haka. Amma an ka ce 10, na'am, ko kafin kai uku sai a ɗora da wani sabon abu, kafin kai uku sai a ɗora da wani abu. Amma Annabi alaihi salatu wassalam, mafi ƙarancin abin da zaka wa Annabi alaihi salatu wassalam, kai masa salati 10 da safe, kai masa salati 10 da yamma. Kuma ya ce Man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyamah. Wanda diye min salati kafa 10 da safe, kafa 10 da yamma, ceto na zai hada da shi ranar alkiyama. Shak Albani a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, juz'i na shafin 273, ya ce wannan ruwaya ta salati 10 da safe, 10 da yamma ta inganta.